An samu kwanciya. Ka san mace idan tana so ta koma gidan mijin baya, to babu tsiya ta ku da mata ba su iya ba. Akwai macen da za ta ɗauki hayan namiji ma ta biya mai sadaki. Ita za ta ɗau hayarsa ta biya mai sadaki, duk abin da ake so a yi za ta yi ba tare da sanin mijinta ba. Ta gama kuma ta samu takarda ta saki ingantatta, ko ina aka je sakin ya saku, ta zo ta kawo miji ya maida ta. Eh, to kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana su cikin hadisin Aliyu dan Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahul muhallila wal muhallala la. Allah ya tsine ma wanda yake halatta ma wani mata da wanda ake halarta mawa, duk Allah ya tsine musu. Wane ne ake cewa bunsurun haya? Taisul musta'ar, bunsurun haya. Ana ganewa? Wane, e, zan ɗau haya ka, ka je ka auri matata ɗan kwana ɗaya, biyu, uku, ko ran nan ma ka sako ta, ai dai an yi aure kowa ya shaida, sai ni kuma in zo in aure ta. Ana ganewa? Wanda aka ba wannan aiki shine bunsurun haya. Eh, haka ke kiran shi, bunsurun haya. Kaji sunan ma mugun suna ne, ko ba haka ba? Bunsurun haya. Eh, to don haka Annabi ya ce duka Allah ya tsine masu. Idan an yi haka ba da sanin miji ba, ya fita a tsinuwa. Ana ganewa? Tsinuwa ta tsaya daga kan namijin. Inda kai za ka ga aiko malam wane ko Alhaji wane ko yallaɓai wane ya saki matar shi, hankalinsa ya tashi, yana son ya maida ta, ba dama, bari in aure ta sai in sake mishi ita ya samu ya aura. In dai da wannan niyyar ka je ka aure ta, to kai ne tsinan nan yanzu, ba ruwan Alhaji. Kuma in ka sako ta, Alhaji zai iya aure, saboda shi bai san an yi ba. Jama'a, muna gane wannan? Kuma bai sa ka ba. Yanzu Alhaji da shan daɗin amarya, kai da shan zunubi. Jama'a, muna ganewa? Ba aike ka ba. Kuma mu sani, ba a yi wa Allah wa yau, ba a yi wa Allah wa yau, ba a yi wa Allah dubara.